Wallahi ƙaryar kama ƙarya take yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibo Ibrahim, a waali jam? No comri, no kuuɗe, no muyal, Joomiraawo walla en. Malam Ibrahim, tokka sese, tokka sese. Peeyina hoore ma, Modibbo Ibrahim, peeyina hoore ma. Baaba ma, o tampi lallike sunna, e ɓe sunna. Amma a waawata lallike sunna e ɓe sunna. Peeyina hoore ma, a hefti, a nani, Modibo Ibrahim? Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba. Babanka bai iya ba har ya shekara 100. Kai ma ba za ka iya ba wallahi. Da za ka shekara 1000, wallahi ba za ka iya ba. Ka ma hutar da kanka kawai. Sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka buɗi baki ka ce ku an haihe ku Muhammadawa. Ahlus sunna an haihe su maƙiyan Annabi. Wannan wawancin ko babanka bai taɓa yin shi ba wallahi.
Mu 82 Shehu ya bari. Haka muna yi mutane, muna musu albishir, kar su ɗauka cewa addinin Musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakhafuna lawmata la'imin. Ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, in an tuna Maulanmu Sheikh Karibu, Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi gidanmu, gidan shehi, haka yayi ta bi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi, ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar nan. Saboda haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda ya ce zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya, mu fito ko mu yadda yanda aka haife ka, aka haife mu. Amma mu iyayenmu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzon Allah. Ku kuma iyayenku sun haife ku maƙiya Annabi. Tun zamanin, tun Adamu ake fada da irinsu, ba za a daina fada ba. Zamanin Annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma. To kar mu yadda ne su ce sun fi ƙarfin mu. Mu tashi mu tsaya mu nuna mun fi ƙarfin su. Kuma na tabbata mun fi ƙarfin kowa. Haka muna ba mutane haƙuri su yi, kar su razana. In Allah ya yarda wannan addini ba zai kasa ba. Ci gaba kawai zai ta yi. Mu kawai muna neman goyon bayan ku ne, ku fito, kar ku nuna cewa muna baya. Mu ne gaba gaba, mun fi kowa yawa. Mutanen Annabi sun fi kowa yawa.
Dama ina zulumin abin zai faru a gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Allah ya sauka. Dama Modibo Ibrahim muna ɗan ɗaga muku kafa ne saboda babanku ba sa'anmu ba ne a wajen shekaru. Amma wallahi kai ƙarya kake, baka isa ba. Wallahi kai tsaye, wallahi ƙarya kake. Ka san ƙarya kama? Wallahi ƙarya kama ƙarya take yi. Wallahi baka isa ba. Ka kalli ahlus sunnan duniya, ka ce dama an haifo su a matsayin maƙiya Annabi. Wato kash, a ce ba babanka ya fara wannan da'awar danganta ma ahlus sunna maƙiya Annabi ba. Kash, ina a ce ba shi ba ne, ina a ce wani yaro ne matashi irin mu irin ka, ina. Amma ina ganin darajar mahaifinka saboda faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a girmama maɗauki Alƙur'ani, a girmama mai hurhura. Mahaifinka ba sa'anmu ba ne, babanmu ne, amma kai wallahi baka isa ba. Kuma mu da kai, mu da kai, to ta bakin Bahaushe, ƙarasa da kanka, mu da kai mu ci gaba, mun sa ƙafa wando guda. Amma ƙafa wando guda ta mi? Ta hujja. Kai yanzu ka faɗi magana cewa ko an haiho ku Muhammadawa, Mu an haiho mu maƙiya Annabi, mu ahlus sunna. Ko dai kai gaugawa ka gyara wannan magana taka, ko kuma kai ka faɗa da molonka, mu kuma za mu akasa maka wannan maganar akan littafin Allah da sunna Annabi Muhammad, cewa ku ne aka haifa maƙiya Annabi, mu aka haifa Muhammadawa masoya Annabi Muhammad, bisa tsari na karatu, babu bugu babu zaki. Mun baka ɗan lokaci daga nan ka gama hucewa, ka samu shawarwari, dan na san in ba dan ƴan uwanka da muke jin nauyinsu ba, ƙannenka da muke jin nauyinsu ba, da tunin baka amsa. Amma muna sanar da cewa wannan magana sai sun saka jaye ta. Ko dai ka jaye ta lafzan bi lafzin, shi alheri a gare ka, ko kuma ka jaye ta ta hanyar yin shiru, ba za ka sake maimaita ta ba. Duk wanda muna iya ƙyale ka saboda darajar ƴan uwanka, dan mun san wa'annan mutane 82 da mahaifinku ya bari, in nan ranci na ce wallahi tallahi akwai ahlus sunna a cikinsu, ko su ko ƴaƴansu ko jikokinsu, wallahi tallahi bana kafara. To saboda albarka ahlus sunna da ke cikin gidanku yasa za mu ɗan lallaba maka. Amma in ba ta haka, wallahi baka isa ba. Kai ba babanka ba ne ba. Ka sani wannan ruhot ko wannan inuwar ta yayi, wannan inuwar ta yayi, babanka ya tafi wanda muke jin nauyinsa, amma kai wallahi baka isa ba. Ba jan rawani za ka sa ba, ko jini za ka dinga sha kana dinga wanka da shi, wallahi kai kaɗan. Wai an haihe mu makiya Annabi ko haihe kuma Muhammadawa. Mu da hujja za mu baka, ba da molon ka irin kai da ka faɗa ba. Kai, wannan mutane kuna cuta, kuna cuta, kuna cuta mabiyanku. Wa'annan mutane kuna cutar mabiyanku. Allah ya shirye da kai, Malam Ibrahim, ka hutar da kanka, wallahi ba za ka iya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.